Hatta bayan mutuwan Usman, wani daga cikin tabe yake cewa na zo ɗakin Ka'aba, sai na ga wani yana kewayen ɗakin Ka'aba yana "Allahumma gafirli, ya Allah ka yafe min, amma na san ba za ka yafe min ba." Sai ke cewa sai nake mamakin irin addu'an da yake jikin ɗakin Ka'aba, yana ɗawafi yana "Allah ka yafe min, amma na san ba za ka yafe min ba." Sai ce he na je na maza na same shi, na ce me ke faruwa da kai kuma? Wannan irin addu'a ne kuma kana addu'a kana ɗawafi kuma kana cewa Allah ka yafe min, kuma na san ba za ka yafe min ba? Gaya min mene wani irin zunubi ne kai haka? Ya ce wallahi zunubi mai girma. Ya ce menene zunubin? Sai ce ni na ɗau alwashin cewa duk ran da na samu dama akan Sayyidina Usman sai na mare shi, saboda tsabagen adawa da nake da shi. Jama'a fa, wanda yake faɗin wannan magana fa ba kafiri ba ne, musulmi ne, amma suna adawa da wa? Sahabin Annabi. Ya ce duk ran da na samu dama sai na mari Usman. Ya ce ko na ta faman dako, kuma a lokacin kuma Usman yana shugaban kasa. Ya kai za ka samu damar marin shugaban kasa, ta wani hanya za ka bi? To sai Allah ya Usman rasuwa bayan fa an mishi yankan rago an kashe shi. Amma wannan ɗai iska yana cewa layi duk da an kashe Usman sai fa ya mari Usman, sai ya mari gawansa. Yana ta bin wani hanya zai biya mari Usman. Yana gaya ma wancan fa da yake gaya mashi cewa ga abin da ya faru. Ya ce sai na domin idan kasan Larabawa lokaci idan an yi rasuwa to akan bar mutane su je su shiga su je su yi ban kwana da gawan ko. To a lokacin ana ta faman hayaniya akan rasuwan Usman, an kashe shi tsakanin Aliyu da wa? Muawiya. Sai gashi mutane na shiga ana sumbantan goshin Usman, kamar yadda Abubakar ya shiga ya sumbanci goshin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ɗifta hayyan wa maitan, ka kamsasa a raye kuma a mace ma ka kamsasa, ka tsarkaka. To dan haka yana shiga ya ga mutane suna shiga suna fitowa, shi ma sai ya ce bari ya dan shiga shi ma dan ban kwana da wa? Usman. Yana shiga sai ya yi fuskan Usman sai dalla masa mari gawar. To a nan shine bayan rasuwan, bayan kuma ya wuce, shine Allah bai bar shi ba, shine hannun shi ya kake ya koma ya bushe inda ka san itace, hannun da ya mazuwa Usman din da shi. Shine ya zo hannun a bushe yana cewa Allah ka ga yafe min, amma na san ba za ka yafe min ba. Yana gaya masa wannan ya ce to Allah ya kyauta, ni kaga tafiya ta tsakaninka da Allah. Mutanen nan ko a raye a mace ma gawansu ya fi ƙarfin takala. To duk wanda kaga yana zagin ɗaya daga cikin sahabban nan, to alama ce ta ba zai taɓa yin kyakkyawan ƙarshe ba. Wa'innan sun wuce reni, wa'innan su ne sahabban Annabi Muhammad. Shi yasa Abdullahi Gwandu yake cewa bihamdillahi abda'u ma aqul ala ni amin alaina la tazulu ala khairu wara salawati rabbi shafi'il khalqi izhalat humulu rijalillahi ansar rasul huwa dirgamu thumma humu shibulu hum qada uru usal kufri kadan bi asyafin taqulu laha nusulu. Haka ya kawo wannan baitin yana yaban sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce rijalillahi ansar rasulu, wa'innan su ne mazajen Allah, mataimaka manzo Allah. Huwa dirgam, shi Annabi zaki ne, sun mahumu shibulu, to in kuma annabin benan su ne ƙananan zakuna masu kare Annabi. Ya ce walahu shibulun na'ibuna madabahu. Sai dai wato ainihin Abda wato Shehu Usman bin Fodiyo yana da wasu zakuna wa'inda in baya nan suna mai gurbinsa. To haka shi ma Annabi Muhammad, wa'innan ko zakunan su ne sahabban Annabi. To Usman yana daga cikin wa'inda suka musulunta kuma khalifa na uku. Wa Zubair bin Awam, da Zubair danwa.